Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Mai fashin baki kan al'amuran siyasa a nan Kano Ibrahim Sadauki Kabara ya ja hankalin 'yan Najeriya kan sakin jiki da 'yan siyasa. Wani masanin al'amuran duniya a Najeriya ya yi tsinkayen cewar addinin Musulunci na ƙara samun gurbin zama a ƙasashen duniya. Daga ƙasashen ƙetare, Sarkin Morocco Muhammad na shida ya ce haɗin kai da 'yan uwantakar da ke tsakanin ƙasashen Afirka za su ci gaba da bunƙasa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba ya kasai. A yau ne Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Khalil ta je ta'aziyar unguwar Ƙofar Nasarawa domin jajantawa iyalan Malam Haruna Bashir wanda aka kashewa mai ɗakin sa da 'ya'yansa bakwai a unguwar Ciranci da ke nan Kano. Abokin aikinmu Hassan Abdu Mai Blouse ya halarci wajen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Na unguwar Ƙofar Nasarawa inda ake zaman makokin wata mata aure da aka kashe da 'ya'yanta shida, inda kuma a daidai wannan lokaci ake dakon shugabanni kuma da sauran tawaga ta ƙungiyar malamai ko majalisar malamai ta nan jihar Kano, wanda za su zo su nuna alhininsu su kuma yi wa bawan Allah wato Haruna Bashir gaisuwa, to iyalansa aka yi wa wannan kisa. Da fatan za ku biyo mu domin kallon yadda al'amarin zai kasance. Bayan isar su gurin zaman makokin, shugaban majalisar malaman Malam Ibrahim Khalil ya fara da rarrashin Malam Haruna Bashir wanda aka kashe wa iyalan, inda ya shawarce shi da ya yi la'akari da tashin hankalin da iyalan nasa suka shiga kafin a kai ga kashe su.
Ba makawa abin da yake ji na zafi da raɗaɗi zai fi kowa jin haka. Amma ita wadda aka kashe ta fi kowa jin zafi da raɗaɗi, domin ba wani mahaluki da ya san irin musibar da ta shiga kafin a kashe ta. Ko ba wanda ya sani wa aka fara kashewa da ita da 'ya'yanta, wa aka fara kashewa. Sannan 'ya'yanta suka ga musibar da ba wanda ya gani. Haka waɗannan bayan Allah su shida, banda wannan ƙaramin yaro wanda bai san me duniya take ciki ba, amma waɗannan su shida da uwarsu da 'ya'yanta guda biyar, musibar da suka gani ba wanda ya ganta.
Ya kuma ƙara da cewa wannan ibtila'i da ya haɗu da shi tamkar wani alheri ne da Allah ya kawo masa ta hanyar jarrabarsa.
Shi wannan alheri ne gare shi, domin alherin da ya samu da gudunmuwar da ya samu da yadda aka saurare shi da kula da aka bashi, gari banza ba zai same ta ba. Da haka Allah ya shirya masa wata girmamawa da wata martaba ne wanda yake bai cancance ta ba sai ta hanyar musiba da aka zo ya samu wannan.
Malam Ibrahim Khalil ya kuma shawarce shi da ya manta da cece-kucen da ake yi na cewa maƙwabtansa ba su taimaki iyalan nasa a yayin da ibtila'in ya auku ba.
Eh, cewa kada ya ƙullaci wani abu a ransa, maƙotansa sun taimake shi ba su taimake shi ba, wannan su ta shafa, kuma su za su yi bikin ɓacin ran da suke ciki. Shi kada ya ƙullace su ko ya zarge su ko ya a'a sam, ya bar su da halin da suka samu kansu a ciki na ko ƙarya da suka yi ko gaskiya da suka yi ko rashin taimakonsu da suka yi ko wani abu da suka yi ko me suke ciki, ya bar su da Allah da ransu. Abu na uku kuma, duk abin da ya ja mana waɗannan matsaloli shugabanni ne. Idan da shugabanni sun yi aikinsu, sun tsaya a matsayinsu na shugabanci, sun ba wa al'umma matsayin da ya dace na kula da ita da kiyaye ta, da ba samu wannan matsayi ba. Abu na huɗu kuma shine babban abin za mu yi, mu koma ga Allah mu nemi taimakonsa. Waɗannan yara da shauran masu yin abubuwa, waɗannan abubuwa, muna fata Allah ya gyara zukatansu, ya sanya zuciyarsu, ya kawo musu mafita ta alheri.
A nasa martanin, Malam Haruna Bashir ya gode wa majalisar malaman bisa wannan karramawa da ta yi masa.
Allah ya saka Allah duka ya ba da lada. Allah ya ba da
Shugaban majalisar malaman ya samu rakiyar wasu daga cikin 'yan majalisarsa, ciki har da sakataren majalisar malaman Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta ta'aziyya da wato majalisar malamai ta jihar Kano ta kai domin jajantawa Malam Haruna Bashir wanda aka kashe wa iyalansa. Da fatan Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Hassan Abdu Mai Blouse a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Biyo bayan kai ruwa rana kan batun sauya shekarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, yanzu haka dai gwamnan jihar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP. Sanarwar na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau Juma'a, inda ya ce gwamnan ya ɗauki wannan matakin ne sakamakon rikicin cikin gida da na shugabancin jam'iyyar ke fama da su a yanzu.
Mun zo wannan guri ne bisa umarnin mai girma gwamna ya ba mu sako domin mu isar ga shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Ɗiso da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano yau 23 ga watan 1 na shekara ta 2026. Wannan sako kuma takarda ce, ko in ce wasiƙa ce ga shugabancin wannan mazaɓa da yake nuna cewa mai girma gwamna ya janye kasancewarsa a matsayin ɗan wannan jam'iyya, mamba a wannan jam'iyya ta NNPP. Wannan kuma ya faru ne bisa shawarwari da ya yi da wasu daga cikin abokan aikinsa da abokan hulɗarsa na siyasa, musamman a wannan rana. Wannan hukunci ya ɗauke shi tare da 'yan majalisu guda takwas na tarayya da kuma 'yan majalisu guda 21 na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi guda 44. Daga yau mai girma gwamna ya zama ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, kuma nan ba da daɗewa ba za mu faɗi inda zai koma. Kuma wannan hukunci ya ɗauke shi ba tare da cin zarafin kowa ba, bisa biyayya da ladabi ga jam'iyya tare da yi mata fatan alheri, saboda yanayin rikicin da jam'iyyar ta shiga tsawon lokaci, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta kowane ɓangare wajen ganin an samar da sulhu da mu'amala da zamantakewa mai kyau a wannan jam'iyya, amma hakansa ya ci tura. Ganin haka kuma kasancewar wannan shekara ce ta siyasa, ya ga cewa ya kamata ya dangwarar da wannan jam'iyya tasa, domin wannan shahada tasa ta wannan jam'iyya, domin ya yi tunanin wace jam'iyya zai koma don samarwa al'ummar jihar Kano mafita kamar yadda aka riga aka saba.
Mai fashin baki kan al'amuran siyasa a nan Kano, Ibrahim Sadauki Kabara, ya ja hankalin 'yan Najeriya akan sakar jiki da 'yan siyasa 100% domin wasu daga cikinsu ba ta talakawa suke ba. Kabara ya bayyana haka ne ga Muhasa Rediyo da Talabijin biyo bayan tsokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi na cewa jam'iyyar APC ta zama mafaka ga masu laifi domin duk wanda yake ciki ba a tuhumarsa.
Nasiru El Rufa'i hakika ya yi magana a jiya a wani taro na manya-manya Abuja cewar duk wanda yake neman kariya, wato ainihin akan sharrin da ya aikata na taɓa dukiyar al'umma, to ya shiga APC. To wannan ba sabuwar magana ba ce. Shi mai girma El Rufa'i in ya iya tunawa, ai tun yana cikin APC Adams Oshiomhole ya taɓa wannan maganar. Ya ce duk wani mai zunubi kowane iri ne komai girmansa a Najeriya, in yana neman yafiya to ya taho jam'iyyar APC. Ita ce shakundun tun Buhari na da rai. Shi kuma mai girma Janar Buhari, shugaban kasa na wannan lokaci, Allah ya ji kansa, bai taɓa tsawatarwa akan wannan ikirari da Adams Oshiomhole ya yi ba. Saboda haka ya nuna watakila shi ma a lokacinsa Allah ya masa afuwa cewa ya ƙyale a hakan. To yanzu shi Tinubu dama cewa i ɗorawa zai akan duk abin da Buhari ya yi. Abin da Buharin nan ya mai kyau ne ba mai kyau ba ne, cewa zai ɗora. To ga shi yana ɗorawan muna gani. Yanzu shi El Rufai da yake baya cikin APC ya sake farzanta waccan magana da Adams Oshiomhole ya yi yayin da yake APC, shi El Rufai, cewa duk wani mai neman a kautar da shi daga bincike na shari'a kamar yadda ake wa malamai a yanzu, to ya shigo APC. Yanzu shi ma da girma Malami, tsohon minista, da kamar APC ya shiga, da duk wannan bankace-bankacen da wato bincike da ake masa da bankaɗa duk da ba a yi masa ba. To wannan ina nuna wa 'yan Najeriya ku sani cewar 'yan siyasan nan ba ta tamu suke ba. Idan da ta tamu suke yi, ba yadda za a yi har a ce wai ga wata jam'iyya tana shela cewar in kana da laifi kama shigo cikinta ta baka kariya. To ashe dan me za mu ɓata ƙuri'anmu mu zo mu dangwala mu zaɓi wannan jam'iyyar?
Wani ɗan jarida kuma mai fashin baki ya zargi gwamnatin Najeriya da fifita harkokinta na cikin gida akan na ƙasashen ƙetare ne ya sanya ta ƙin mayar da hankali wajen naɗa jakadunta a ƙasashen waje. Gogaggen ɗan jarida Ali Abubakar Sadiq ya yi wannan zargin a matsayin martani ga matakin da gwamnati ta ɗauka na tura jakadun ƙasar guda huɗu kacal daga cikin 68 da suka samu tantancewa daga Majalisar Dattawan ƙasar.
A tarihin Najeriya, this is the first time da aka taɓa samun wata gwamnati ta zo ta share irin wannan tsawon lokaci, kusan ta ci rabin lokacinta na shekara 2 bata iya tura ambassadors ba. To wannan gaskiya ba ƙaramin nakasu ba ne ba, wanda yake nunawa ƙarara cewa akwai rashin Tsari na foreign policy da implementation ɗin shi. Babu yadda za a yi ƙasa kamar Najeriya, wadda take da ɗaruruwan embassies around the world, a ce ta shekara 2 ta bar embassies ɗin nan babu wasu waɗanda suke ɗaukar ragamar gudanar da su. To wannan yana da kuma alaƙa, kamar yadda gwamnatin ta faɗa cewar rashin funding ne, za ka lura cewa wannan gwamnatin ta shigo a cikin wani yanayi na ƙaƙa-na-kayi, kuma da ta zo ta daɗa kwaɓa al'amarin, saboda tun kafin ma shi shugaban ƙasa ya shiga ofis, abun farko da ya fara yi shine cire subsidy. Cire subsidy ɗin nan ya jefa miliyoyin mutane, miliyoyin mutane cikin ƙunci da talauci da halin ƙaƙa-na-kayi. Kuma an fara karɓar subsidy ɗin nan tun daga watan June. Zuwa yanzu gwamnatin tarayya ta tara, ta karɓi kuɗaɗen subsidy a yadda ta ƙiyasta cewa 500 billion duk wata, an samu over 15 trillion. Kuma haƙiƙa wannan za ka gan shi a yanayin yadda gwamnatin tarayya a duk wata take raba biliyoyin kuɗaɗe ga jihohi, wanda a tarihin ƙasar ba a taɓa samun lokacin da jihohi da ƙananan hukumomi a Najeriya suka sami maƙudan kuɗaɗe irin wannan lokacin ba. So ka ga a magana cewa excuse na gwamnati cewa saboda ƙarancin kuɗi ne ya jawo ta kasa maintaining embassies ɗinta, gaskiya ina ganin akwai saɓani da abin da yake wanzuwa a ƙasa. Saboda kawai dai za ka iya fahimtar cewa priority ɗin gwamnatin shine ta consolidating ɗin power ɗinta a cikin gida, ta siye wanda take so ta iya siyewa. Saboda idan ba haka ba, yaya za a ce gwamnatoci a cikin gida ba su taɓa samun kuɗi irin wannan lokaci ba, kuma a ce an kasa ware kuɗaɗen da za a iya maintaining ɗin embassies ɗinmu? So ka ga an nuna cewa foreign policy ɗinmu baya da mahimmanci, ba shi aka sa a gaba ba. A'a, an sa kawai buƙata ta cikin gida ita ce a gaba. Kuma wannan raba kuɗaɗe da gwamnati take yi wa jihohi, in ka kalla sai ka ga duk jihohin in ka zaga babu wani abu wanda ake yi wanda yake ƙoƙarin kawo wa mutane sauƙi na talaucin da shi wannan cire subsidy ya jawo.
Kwamandan rundunar hukumar tsaro ta Civil Defense da ke jihar Kano a Najeriya, Kwamanda Muhammad Hassan, ya shawarci jami'an su ci gaba da riƙe ɗabi'u da suke ginshiƙan tabbatuwar hukumar da suka haɗar da haɗin kai, kishi da ƙauna da hidimtawa ƙasa da kuma martaba mahukunta a yayin da suke bakin aiki. Kwamandan ya bayyana haka ne a bikin liƙawa jami'an rundunar da aka ƙara wa girma sabbin lambobin girma a hedikwatar hukumar da ke Kano, bayan amincewar hukumar kula da ayyukan hukumar tsaro ta Civil Defense da takwararta ta gyaran hali da kuma ta kashe gobara ta Najeriya, kamar dai yadda wata sanarwa daga jami'an hulɗa da jama'a na rundunar ta Civil Defense SC Ibrahim Abdullahi ta tabbatar. Kwamandan ya yi gargaɗin cewa rundunar ba za ta yadda da duk wasu take-taken rashin ɗa'a da rashin ƙwarewa da za su taɓa mutuncinta ba. Kwamandan ya ce ƙwarewa da aiki tare da bin ƙa'idojin aiki ne jigo a aikin rundunar na kare muhimman ƙadarorin ƙasa a duk faɗin jihar Kano. Ya ce an ƙara musu girma bisa jajircewarsu da kuma biyayya, sannan ya buƙace su su kalli girmamawar tasu a matsayin wani ƙaimi na jajircewa kan aikinsu. Bikin da ya sa mahalartar jami'an rundunar da wakilan hukumomin tsaro da manyan mutanen da suka hada da babban bako dan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Honorable Sheikh Abdul Hakim Kamilu Ado. An liƙawa jimlar manyan da ƙananan jami'an rundunar 265 sabbin lambobin girma. An ƙaddamar da shirin wayar da kan mazauna yankunan da suka shafi fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a wasu sassan jihar Jigawa domin rage asara da kare rayuka da dukiya idan ibtila'in ambaliyar ya afku. Gidauniyar Sure You tare da haɗin gwiwar ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa ne suka shirya taron bitar yini 2 wanda aka fara gudanarwa a ɗakin taro na Tahir Guest Palace da ke birnin Kano. Abokin aikinmu Mujahid Wada yana ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kamar yadda dai kuke gani, gidauniyar Sure For You ce tare da ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Jigawa waɗanda suka shirya wannan taro, taron bita na wayar da kan al'umma domin dai ganin an wayar da kan al'umma ne da za a daƙile faruwar ibtila'i ba iya ambaliyar ruwa ba har ma da sauransu. Wanda kuma Darakta na gidauniyar Sure for You, Munir Yari, ya bayyana cewa sun gayyato hukumomin da suke da ruwa da tsaki wajen kare faruwar irin wannan ibtila'i.
To, babban makasudin shine ita Sure for You ta tattauna da gwamnatin jihar Jigawa, ya kamata kan cewa bari mu shirya, don saboda da shi ma NGO da communities da kuma gwamnati da individual akwai duk rawar da za su taka a matattakalin nan guda uku: ko dai matakalar kafin ibtila'in ya faru, ko kuma matakalar da ya riga ya faru me za a yi, ko kuma bayan ya faru me ya kamata a yi. To, irin wannan shine aka tara mutane su 60 daga gwamnatin jihar Jigawa, Sure for You ɗin ta kawo masana, ake musu lakcoci akan fahimtar juna.
Muhammad Bala babban darakta ne a hukumar bayar da agajin gaggawa SEMA reshen jihar Jigawa, ya bayyana cewar fatansu shine a yi amfani da abin da aka koya.
To, hakika kamar yadda ka gani a yau, ita hukumar ba da agajin gaggawa ita take ɗaukar duk wani nauyi na abin da ya shafi agajin gaggawa a kowane ɓangare. Don haka tana tare da ƙananan hukumomi kuma tana tare da ƙauyuka wanda muke cewa community. Mun haɗu a nan ne saboda a ba da bita ta musamman akan abubuwa da harkokin da suka shafi ambaliyar ruwa da iska da abin da ya shafi kuma kamar mu ce gobara da sauransu da dangoginsu kenan. So mun zo nan don a wayar da kai tun daga matakin jiha zuwa matakin ƙaramar hukuma zuwa kuma ƙananan garuruwa, more especially wanda suke kan hanyar ruwa, Haɗeja Jama'are. Shine muka zo nan aka ba da bita ta musamman yadda za a magance faruwar da kuma afkuwar matsalar.
Dr. Abdullahi Sa'ad shine mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Gagarawa a jihar Jigawa, ya gode wa gwamnatin jihar tare da gidauniyar Sure for You bisa haɗin gwiwa da suka yi na gabatar da wannan bitar don amfanin al'umma baki ɗaya.
Ko dai ina so in yi wa gwamnatin jihar Jigawa godiya da irin gudunmawar da ta bayar wajen goyon bayan wannan program, da shi kuma ainihin mai wannan foundation, Muhammad Baban Dede FOFR, da ya ba da ya sahale a zo a yi wannan bita. Kuma muke alfahari da cewar yanzu a Jigawa muna da wani foundation wanda zai zo ya yi mana irin wannan training, wanda da sai dai mu je mu gayyato daga wasu jihohi su zo su yi mana wannan training din. Amma yanzu gashi daga jihar mu kuma a ƙaramar hukumar Hadeja mun samu ɗan kishin ƙasa wanda yake da kishin jama'a, ya zo ya kawo wannan foundation. Kuma gashi har yau mun zo domin yin bita na sanin makamar aiki. Kamar yadda ka sani, duk wanda ka gani mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a nan shine shugaban Local Government Emergency Committee na ƙaramar hukumarsa.
Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, ya yaba wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin bisa tsaurara hukunci kan duk wani wanda aka samu ya yi ɓatanci ga Alƙur'ani mai tsarki a ƙasar. Comrade Umar Kofar Na'isa ya bayyana haka ne biyo bayan kalaman shugaban na Rasha cewa ba za a yi sassauci ga duk wanda ya wulaƙanta addini ba, musamman ta hanyar ƙonawa ko tozarta Alƙur'ani. Inda ya ce matakin na matsayin ci gaba da ke nuna cewa addinin Musulunci na ƙara samun gurbin zama a ƙasashen duniya.
A shakka babu, idan wato ya zamana kamar da shi Putin ya faɗa cewa wato wulaƙanta Alƙur'ani, wanda mabiya addinin Musulunci suke kallon wata aya ce da Allah ya sauko da ita, kuma yin hakan cin zarafi ne ga addini. Hakan yana haifar da wato rigingimu da saɓani da rabuwar kai wato a duniya baki ɗaya. Kusan za a iya kallon Rasha ta zo da mataki na sassauci da kuma wato mataki na tabbatar da zaman lafiya a cikin zamantakewar duniya. Idan kuma hakan ta ci gaba da faruwa, wato zai zama cewa Musulunci ya ƙara samun wato gindin zama da kariya a wato a ƙasashe daban-daban na duniya, kuma wato a ƙasashen da suke nuna ƙin jinin al'umma musulmai za su ci gaba zama wato saniyar ware. A baya-bayan nan, wato matakin da su a cikin wasu jihohi na Amurka suka ɗauka na zaɓar mabiya addinin Musulunci akan kujeru na wato gwamna da sauransu, wanda yana nuna irin sauyin da ake samu a duniya, kuma Lallai shi shugaba Putin, wannan wasu ba su rasa alakanta abin da kyakkyawar alaƙar da ke ita da ƙasashe irin su kamar Iran da kuma bambancin da ake samu da ƙasashen da suke kan tsarin jari hujja kuma tsarin ƙin jinin addinin Musulunci. A ɗauki Isra'ila, irin abin da take yi akan Falastinawa na wato zirin Gaza da yana nuna irin wato ƙin jinin Musulunci da ƙasar Isra'ila take da shi. Amma wannan mataki na Rasha tabbas zai ƙara wato wa Rashan dunkulalliyar alaƙa ƙasashen Musulmai, kuma za a samu wato zaman lafiya da kuma wato 'yancin gudanar addini ga al'ummar ƙasar Rasha. Kuma zartar da wannan hukunci zai zama izina, aya ga duk wanda yake shirin yin wani abu na wato wulaƙanta Musulunci ko wulaƙanta Alƙur'ani.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta adireshin mu na intanet at www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X at Muhasa TBR. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Sarkin Morocco Muhammad na shida ya ce haɗin kai da 'yan uwantakar da ke tsakanin ƙasashen Afirka za su ci gaba da bunƙasa. Sarkin ya bayyana haka ne bayan wasu ɗabi'un da ba su dace ba da aka furta a yayin rufe wasan ƙarshen ƙasashen a gasar cin kofin ƙasashen Afirka da aka buga tsakanin Senegal da Morocco. Wasan ƙarshen ya rasa armashinsa ne yayin da 'yan wasan ƙasar Senegal suka fice daga filin wasan domin nuna ƙin amincewa da bugun daga kai sai mai tsaron gida, kafin su dawo su ci 1-0 bayan ƙarin lokaci. Bacin da hargitsi ya ɓarke yayin da ƙungiyoyin 'yan kallo na Senegal suka yi ƙoƙarin kutsawa filin wasa domin yin fito na fito da jami'an tsaro na ƙasar Morocco. A cikin wata sanarwa daga fadarsa, sarkin ya bayyana al'amarin da cewar akwai ban takaici matuƙa, sai dai kuma ya ce ya yi imanin 'yan uwantakar ƙasashen na Afirka za ta ci gaba daga zarar an huce. Sannan ya taɓo tarihin zumuncin da ke tsakanin ƙasashen biyu, Morocco da Senegal, cewar babu abin da zai lalata haɗin kan da aka gina a nahiyar. Sarkin na Morocco ya yaba da gasar wasan da ya ce nasara ce dukan Afirka, kuma al'amarin da ya nuna ci gaban Morocco. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ce za ta ɗau matakin ladabtarwa da ya dace bayan ta binciki lamarin. Yayin da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino ya yi soki lamarin halayyar wasu 'yan wasan da jami'an harkokin wasan na Senegal. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi kashedin cewa wani sabon salon siyasar duniya na ƙara bayyana a cikin hanzari, kuma wanzuwar nuna ƙarfin iko na da matuƙar haɗari ga duniya. Da yake jawabi a taron tattalin arzikin duniya a Davos, Merz ya yi nuni da yaƙin Rasha a Ukraine da ƙara tasowar China da kuma Amurka da ke ƙara sauya fasalin harkokin waje da manufofin tsaro a duniya. Merz ya ce Jamus ta bi irin wannan tafarki a baya, amma bai mata kyau ba a ƙarni na 20. Ya ce irin wannan mataki na mayar da duniya baya. Ya ja hankali da cewa ƙarfin tasiri dama ce ta haɗa hannu da sauran ƙasashe domin ƙulla ƙawance da martabar juna cikin girmamawa da arziki. Prime Minister Spaniya Pedro Sanchez ya ce ƙasarsa ba za ta shiga Majalisar Zaman Lafiya ta Gaza da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar ba. Da yake ganawa da manema labarai bayan taron ƙungiyar Tarayyar Turai EU a Brussels, Sanchez ya ce sun yaba da gayyatar da aka yi musu, amma ba za su kasance a wannan tafiya ba. Ya ƙara da cewar sun ɗauki wannan matakin ne a ci gaba da tsayawa kan manufarsu ta tabbatar da gaskiya da adalci. Kazalika, Prime Minister ya nuna ƙorafin rashin shigar da ɓangaren Falasɗinawa a cikin majalisar. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne shugaba Donald Trump ya ƙaddamar da majalisar a taron tattalin arziki na duniya a Davos, yadda ya rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta ƙunshi ƙasashe da dama. Daga fagen wasanni ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ɗauke da yadda take wakana a fagen na wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. Muka fara da batutuwa da suka shafi jihar Kano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ganduje Babes ta tabbatar da ɗaukan Muhammad Inuwa Baba a matsayin sabon mai horas da ita. Hukumomin ƙungiyar su ne suka tabbatar da wannan labari. Daga gasar NPFL kuwa, a gobe Asabar ne za a kece rani tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United. Za a fafata wasan ne da ƙarfe 4 na yamma a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke can jihar Katsina. Daga nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ci gaba da kafa tarihi, inda yanzu haka ta zama ƙungiya mafi samun kuɗi a ƙwallon ƙafa a duniya. Real Madrid dai ta kasance akan wannan mataki ne shekaru 3 a jere, yayin da Barcelona ke biye mata a mataki na biyu. A wani labarin kuma daga can ƙasar Saudi Arabia, ƙungiyoyi a gasar ta Saudi Arabia sun fara rububin ɗaukan ɗan wasa Vinicius Junior da kuma Mohamed Salah. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan wasan guda biyu su ne waɗanda ake hari a ƙarshen kakar wasa, musamman a gasar ta Saudi Pro League. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci. Kafin mai sallama da kutun da farko kun ji cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Mai fashin baki kan al'amuran siyasa a Kano Ibrahim Sadauki Kabara ya ja hankalin 'yan Najeriya akan sakar jiki da 'yan siyasa, domin wasu daga cikinsu ba ta talakawa ne a gabansu ba. Wani masanin al'amuran duniya a Najeriya, Kwamar Hamisu Kofar Na Isa, ya yi tsinkayen cewar addinin Musulunci na ƙara samun gurbin zama a ƙasashen duniya. Daga ƙasashen ƙetare, Sarkin Morocco Muhammad na shida ya ce haɗin kai da 'yan uwantakar da ke tsakanin ƙasashen Afirka za su ci gaba da bunƙasa. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.